Rufa'i mawaƙi kan dandalin Profesa ya zo. Kan dandalin Profesa ya zo. A tashar mu ta Hausa Bakwai ɗin nan, ko ku ce tashar nan sha kallo. Duk mai matsala ko wace iri ya zo gurin Profesa ya fi. Duk mai cuta ko wace iri, Uba da za Profesa ya zo. Ko ku bugo waya ko ku zo da kafa, dandalin tashar tibin Hausa. Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Sunan Ubangiji zan sa farko, mai yau da gobe, Allah mai girma.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Allah da salati ba adadi ga ɗan Amina manzo mai girma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Tashar Hausa Bakwai ita ke kawo irin abubuwan da muke nema.
Uba Razak ku zo, shi ake nema.
Mai magani na dukkan cuta, kowa ya gan shi ya bar shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Albishirin ku gwara ku ce goro, na zo da zantukan da kuke nema.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Ranar farin ciki, ranar murna, sauƙi ya sauka.
Ni mai ƙaunar ka ne,
Mai maganin gargajiya na Hausa.
Mai yin waƙen ka ne,
Mai martaba Khalifa kaya rana.
Gani na zo a bayyane.
Profesa Abdulrazak Gwanina.
Gaishe da jarumi. To, yawwa. Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak. Sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa. Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak. Sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Mai yau da gobe sarki Allah zan sa lamarina. Sarkin da ya dare rana shi ke yafa laifukana.
Sarki.
Shi ne yawan gani ji Allah ya daga zantukana. Baiwar da kai man Allah sarki ban ki godiya ba.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak. Sarki na maganin gargajiya.
Na'am, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barka yan uwa masu sauraronmu gabas da arewa kuma kudu da yamma. Alhamdulillahi, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ga mu mun kasance a wannan rana kuma a wannan gidan talabijin mai alfarma Hausa Bakwai, tauraruwan al'umma, kuma a wannan dandali na Profesa Khalifa Ubarazak. To, yau nan za mu kawo muku dai batu akan me ya kamata a yi na kiwon lafiyan ɗan adam kafin zuwan watan Ramadan, kafin azumin watan Ramadan. Kun san dai azumin da yake zuwa Ramadan farilla ne ga musulmai gabaki ɗaya. Kuma watan Ramadan wata ne mai alfarma. To shine yau nan za mu batu mai ya kamata ɗan adam ya yi na ƙara garkuwar lafiyansa kafin wannan watan Ramadan. Don yau nan muna cikin watan Sha'aban, nake ga mun kai tsakiyar Sha'aban, mun yi nisfu Sha'aban. To kun san ba banza ba manzonmu Saidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da yin azumi a cikin Sha'aban da ake kira nisfu Sha'aban. To kun gani, domin dai na gyara lafiyanmu ne kafin mu shiga shi azumin Ramadan da muke sa kwana 30 ko kuma 29. To kun gani, waɗannan ba za a iya tafiya kai tsaye da bakin tsaba, shi yasa ake nisfu Sha'aban. To ban wannan kuma ya za wannan na gyara ruhinmu ne, na gyara kuma ruhinmu da ƙwaƙwalwanmu da komai da komai namu. To yau nan za mu yi magana akan me ya kamata kuma a ci a sha domin ƙara lafiya. Don azumin da muka yi yau kwana 15 har muka zo nisfu Sha'aban nan, to wannan an tsarkake jiki ne. Shi yasa wancan satin muka yi magana akan tsarkake zuciya. Tsarkake zuciya shine farko, don ba za mu iya kama azumin Ramadan bayan zuciya baya nan a tsarkake. Tsarkin zuciya kuma shine ka zauna lafiya tsakaninka da kanka, kai ma kana jin lafiya, baka da hakkin kowa. Shine lafiya, la paix en soi-même da Faransa, cewa lafiya game da kai kai kanka, har dai ka zauna gaba salamu baya salamu, kuma lafiya da makwabta, lafiya da 'yan uwa, lafiya da abokanai, lafiya da kowa da kowa. A cire ƙeta, hasada, mugunta a zuciya. To shine duk idan wannan ya tsarkaku tukuna, yanzu sai a zo a yi shimfiɗa. Don watan Sha'aban nan na shimfiɗa kenan da zai ɗauki Ramadan, shimfiɗa kenan. To ba mun yi azumi, yanzu me kamata a ci, me kamata a ci, me kamata a yi na garkuwan jiki, kada kuma wani cuta ko wani ciwo ya shigo? Don an yi azumin nan muka kai nisfu Sha'aban, wannan wata tsakiyar Sha'aban, mun cire duk waɗansu dauɗa, waɗansu ƙunci, waɗansu cututtuka. To yanzu me ya kamata a ci? To da akwai abubuwan da ya kamata yanzu mutum ya soma ci kafin Ramadan. Abinda mutum zai riƙa ci yanzu, za a iya cin 'ya'yan itatuwa, za a iya cin dabino, za a iya shan su kankanan nan, don su ne ake kira aliment en fibre, suna da waɗansu sinadarai a cikinsu da suke gina garkuwan jikin ɗan adam. Su banana, ayaba kenan, da kuma dabino, su kankanan nan a riƙa sha. Kuma ana yawanta shan ruwa, don kun san ruwa ya mallaki jikin ɗan adam. A duk jikin ɗan adam ruwa ya ɗauki kashi 70, sauran ɗin ƙashi ne da nama da kuma jini. To amma ruwa, yadda kuka gani, shine lafiya ma, shine komai da komai. To a yawanta shan ruwa, ruwa, ruwa sosai kafin azumin ya zo.
Kuma a riƙa cin 'ya'yan itatuwa kamar kankanan da kuka ga aka nuno ɗazun nan, su banana, ayaba kenan. To duk su ma suna gyara garkuwan jikin ɗan adam. To da kuma a riƙa cin dabino, ‘ya'yan dabinun nan. Yawa, kun ga dabinun nan ina da muhimmanci sosai. To ga fa'idan da zan bayar duk masu waɗansu cututtuka, ku kalli dabinun nan sosai. Duk waɗansu masu waɗansu matsaloli za ku samu dabinun nan, ina kala-kala. To kun ga irin wannan kala da akwai baƙinsa, da shi kuma sunadarin da suke cikin baƙin daban ne da waɗannan. To idan an samu baƙin da wannan baƙin ko wannan, to amma baƙin ya fi, a same shi da kuma abin nan, shi man zaitun, a zuba a jikin ɗin man zaitun da kuma habbatu sauda, a haɗe su kamar dai shi dabinun nan ya kasance a ciki kamar tsokan nama ne. Baba Adamu, a nuna dabino, a nuna musu yadda za su gani yadda yake a tasan nan. Su sha rubuta, a saka man zaitun, man habbatu sauda, a jirkita su sosai sosai. Yanzu idan za ku iya samun almajiri da zai iya rubuta muku Fatihatul Kitab, Fatiha, to a rubuta muku shi ƙafa bakwai, to kuna ci kuna shan wannan rubutun ɗin. Domin Allah nuna mana cewa Fatihan nan da muka gani a ciki ina da waraka ƙwarai da gaske. Ya ce afdalul Qur'an Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab shifa'un min kulli da'in. Fatihatul Kitab shifa'un min kulli da'in. Cewa fatiyan nan da kuke gani magani ne, waraka ne ga dukan cututtuka. To za a iya rubuta shi, a samu almajiri ko malamin da ya iya rubutu sosai ya rubuta Fatiha ƙafa bakwai kawai, a wanke shi. To shi dabino nan da aka haɗa shi da habbatu sauda da man zaitun, ana ɗauka ana jirkita da shi ana ci. Au kuma shi dabinun nan a same shi kamar da kuka ganin nan, kamar da kuka ganin nan, a nemi letan ruwa 1.5, letan ruwa 1.5, a saka a tafasa shi, ya tafasu sosai sosai sosai. Ya tafasu nan da shi man zaitun ɗin da habbatu sauda da shi dabino da kuma ɓawon banana da kanumfari. A ba da mu nuno ɓawon banana da kanumfari. Za ku ga banana, ayaba kenan, da kanumfari, a tafasa shi. Yawa, ɓawon ba bananan ba, a haɗa da shi, a samu ɓawon nan kawai a yanyanka shi guntu-guntu. Ku ɗauki fa'idan nan domin na gyara jiki ne kafin azumi. Masu hawan jini wannan zai amfani, ina saukar da sukari a jini, ina ƙara kaifin ido, kaifin ƙwaƙwalwa. To za a haɗa su da abin nan, kanumfari da dabinun ɗin, habbatu sauda, yawa ga kanumfari da habbatu sauda da kuma man zaitun. Bayan an yi, a riƙa shan ruwan ɗin ana sha, za ku ji jikinku zai yi kyau, fata ma zai haske. To kuna ji ai. To wannan shine ana yi, kuma ana shan shi rubutun Fatihan nan yanda Manzon mu nuna mana Fatihatul Kitabu afdalul kitab, shine kuma ana nuna cewa shi afdalun nan kamar cewa shine yafi ma yafi, ya za mu faɗa, shine kaman kan Kur'ani, yawa kai shine limamin Kur'ani. Yadda kuke ji ake ce Fatihatul Kitab, cewa mabuɗin littafi, mabuɗi ne. To kun gane a idan ce mabuɗi kuma aka ce shifa'un min kulli da'in, shi yasa duk sallolin da zamu, ko kai gwani ne ko ke gwana ce, ba za ki zo kai tsaye ko ka zo kai tsaye ka tada iƙama ka ce Allahu Akbar, ka so makaranta Bakara, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, har kashe ka ce Allahu Akbar, ka yi sujada, ruku, komai, baka ka Fatiha ba, sallah bai ba. Fatihan nan sallah shine Fatiha. Yawwa, kuna je ai. To shine aka ce Fatihan nan waraka ne, shifa'un, cewa waraka min kulli da'in, dukan cututtuka. To amma ba zai iya yiwu ba she an ƙudura anniya, she an yi imani da wannan Fatihan, da wannan littafin, da inda wannan Fatihan ɗin ya fito. To a ce Fatihatul Kitab unzilat min kanzil, kuna je ai, tahatal arshi, don daga arshi Allah ya saukar mana da wannan Fatihatul Kitabi. To shine za a karanta au a rubuta. To amma rubutun ya fi, domin rubutun ɗin idan za ka iya ko za ki iya rubuta ya fi a zauna a karanta. Domin me? Don bincike ya nuna cewa yadda kake rubutun, ka yi alwala ko kin yi alwalanki, kin zo ki nafila ko raka'a biyu, mutum ya ƙuduri anniya, ya ɗauki allonsa ko ɗan takarda dai da tawada, to yana rubutan nan. To a rubutun da yake, a kowane harafin da zai rubuta da hannayensa nan akwai lada, nutsuwan da zai ina rubuta, hankalinsa da zai saka ina rubutawa, nutsuwansa, ba zai zauna ya yi magana ba. Kun ga ina zaune kuma dandalin ƙasa ne, kun gane ai, ba wai a teburi ba, ba wai a abin nan ba. To an fi so ma ana rubutun ɗin a yi sa da tawadan zafaran, ko idan an rubuta a nemi abin da ake kira zafaran, ina nan jaja hakan nan, a saka ciki. Wannan haka iyayenmu kakane muka ga suke yi. To idan an yi, kuna cin dabinun nan kuna sha da anniya, za ku ga azumi yanda zai zo nan ba zai zo da wahala ba. Za ku ga za a samu lafiya, za a samu garkuwa, tsari ga sharrin mashiranta. Gaskiya an ce azumi ya zo, Allah na turo mala'iku su cafke shaiɗanu a ɗaure su. To hakan nan hakan ɗin ne. To amma cikin 'yan adam akwai waɗanda shaiɗanun ɗin suka riga suka yi musu illa, shi kasance shi babban shaiɗan ɗin Allah ɗaure shi. To amma ƙananan shaiɗanu a cikin 'yan adam suna nan, munafukai, shaiɗanu, mahasada. To shi ne. Amma idan kun yi ma wannan, shi Allah kuma ya kare ku. Shi kuka ga a azumi wani sai za ku ga a lokacin nema waɗansu ke tashin hankali, a lokacin ɗin nema waɗansu ke rabuwa da mazajensu da matayensu, a lokacin ɗin ne za ku ga wani hawan jininsa ya haure.
Shi yasa ake so kafin aje, kafin azumin nan, daga yanzu a je a ga likita. Wanda ba shi da likita kuma zai iya sayan abin da ake auna glycemia, cewa jini, ya gaya jininsa yake, jininsa ya haure ne ko ina gangara yaya, ya ga hawan jininsa, a ga adadin sukari a jininsa. Yawwa, duk waɗannan Dokta She ya ce a'a, da irin yanayin da kake nan ba za ka iya azumi ba. Don wani ya ji yunwa na ini ɗaya, tansiyonsa zai haure, cewa jininsa zai haure, sukari zai haure, to zai faɗi, zai mutu. To kun gani, kuma Allah ya ce mana la yukallifu lahu nafsan illa wus'aha. Allah kuma bai tilasa mana abin da zai fi ƙarfin rayuwanmu ko zukatanmu ba. Yasa idan ba lafiya ba za kada a yi azumi, shi an warke ya so a biya, ba wani tilas a ciki. To kun gani, lafiya uwar jiki. To masu hawan jini, a ji a ɗauki tension a gani. Idan likita ya ce eh, da yanayin nan za a iya, to idan ya ce ba za a iya ba, to she ku soma shi fa'idan da muka bar nan daga yau, daga gobe a haɗa ana duk masu hawan jini, jini zai sauka. Duka duka waɗansu cututtuka ma za ku rabu da shi. A rubuta muku fatiyan nan, a haɗa shi, a nemi zafaran ina nan jaja hakan nan, a saka ciki, ko da tawadan zafaran ma duk akan yi hakan nan. To mutum ya sha, ina sha sati biyun nan kafin azumi kam, shi ma ko ke ma za ki ji lafiyanki. Don Allah ya ba mu duk abin da za mu rayu ba tare da wahala ba. To shi ne fa'idan da muke barwa yau nan na azumi: dabino, man zaitun, habbatu sauda. Wannan yasa a yi shi farkon etap kenan, ana ci, ana haɗa da shi waɗannan ruwan dabinun ɗin, habbatu sauda ana ci. Daga nan shi a sha ruwan ɗin, ana a sha kuma ruwan rubutun nan. A ɗauki sati ɗaya ko sati 2 ana yi, amma fatiyan ɗin ƙafa 7. Yawa, kun gani, ba banza ba Allah ya saukar mana da fatiyan nan ayoyi 7. To a hisabi, a sanin falaki, yadda malamanmu suka nuna mana cewa kowane aya sunan rana ɗaya ne na sati. To an fi so a soma shi ran da ka soma, ka ce to yau nan ranar Litinin, shi yanzu a rubuta bakwan ɗin cewa na Litinin ne, don kowane aya sunan sati ɗaya ne. To idan an yi hakan nan har kwana 7, har kwana har kafin azumi, za a ji, za a ga abin mamaki. Yadda nake faɗa cewa idan alal misali Litinin za a yi, she a yi niyya: ya Allah, rubutun nan da nake na yau ranar Litinin, mala'ikun da suka sauko Litinin nan, ya Allah ka sa su ba da rahama, ya Allah ka sa su kare ni, ya Allah, ya Allah. Duk mutum ya niyya ban kayi nafilanka ko alwala, don ba so ka taɓa ayan Kur'ani ba tsarki, ba za a zo faraf a ɗauki alkalami, a yi a tsarki, a yi alwala, a cire wani abubuwan da yake zuciya, kuncin rayuwa, a tuna wannan bakon da yake zuwa, a cire hasada, a cire keta. Mutum ya zauna ya rubuta. Da iyayenmu abin nan suke agalami, fatan ragon layya, shi a zauna a kai, ga yi a yi A kalli alƙibla a zauna, ba zai magana a lokacin ba. Ba wai kana rubutun ko kina rubutun a kira ki a telefon, alo, ko a kira ka ya ka bar rubutun ka yi. A'a, za a yin nan a ajiye telefon, a ƙauraci hayaniya, don lokacin da ake nan mala'iku na saukowa. Shi yasa aka ce muku wani sa'i idan baka da tsarki, maimako mala'iku ne za su sauko inda kake buɗe Alkur'ani, iskoki ne suke saukowa ko kuma shaidanu. Shi yasa Allah ya nuna mana idan za ka buɗe ma Kur'ani, kafin ma ka buɗe, bayan ka yi duk tsarkin nan, she ka ce a'udhu billahi minash shaiɗanir rajim, sha ina neman kariya ga Allah daga shaiɗan la'ananne. Kun gane ai, ba banza ba Allah ya faɗi mana haka. Domin ka buɗe kuma faraf ka soman nan, to shaiɗan shi ma sai ce to gani nan. To amma kun ga she kai bouclier, shi muke kira da Faransa bouclier spirituel. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To kun ga kun yi danga kenan, an yi danga labule don shi a zuwa soma bismillahir rahmanir rahim ana rubuta. To amma bayan an yi tsarki, an yi alwala, an yi komai ne. Amma idan ba yi haka ba, kuna kan rubutun nan, shaidan shi zo fitsari a ciki. Bayan ya fitsarin nan ka sha kuma shi zama maka wani abu da zai ka maka taurin kai, ko kuma ya sa mutum ya zama wani iri abin tsoro. To shi ne muke ta gargaɗi ma yawancin malamanmu da suke ɗaukan Kur'ani ana karantawa, ana wa'azi, ana zage-zagen nan. To wannan shi ke jawo bala'i a cikin al'ummanmu. Don Allah ma saukar da suratul jinni, ya ce ƙuluhiya ilayya annahu istama'a nafaru minal jinni faƙalu inna sami'ina qur'anan ajaban. Kun ji ma lokacin da ake karantawa, su aljanan ɗin suka ce suna kan ji Kur'ani mai al'ajabi. To ya idan ka buɗe kai kanka ko ke kanki baki da tsarki, aljanun sun zo, ashe su addabi mutum. Shi yasa kuke ganin su Boko Haram nan ga karatu kamar sahabai, to amma aikinsu daga a kashe mutum, daga a yi kaza. Kuma gan duk waɗansu da suke ɗaukan islaman nan su je su yi ta kisan nan, duk su ma akwai yadda shaidan ke tafiya da su. Idan kun gani kwanan nan an ga bincike, shi abin nan labulen da ake muke tafiya a yi ibada a Makka, a Kaban nan, kiswan nan, ashe dama can ma an ba ma su Illuminati. Illuminati nan wani ƙungiya ne, yau zai shekara kaman 20 da suka ƙirƙiro shi, Scientology muke kiransa da Faransa, cewa za su rikita duniyan nan ya kasance duk she abin da aka ɗauka kamar shawara a Amerika, ba addini a lokacin ɗin, ba wani tsoron Allah, she abin da suka ɗauka za su soma ta yi ma mutane allurai. An riga an yi mana dewa, shi ga dewa shugabanninmu nan ba su da basira, she abin da tura suka faɗa, don an saka abubuwa a kwayaki, an yi ta haɗiya, an yi abubuwa daban-daban don nan gaba kawai she abin da waɗannan Illuminati suka nuna mana. To shine sun yi su rikita addini Islama, don shine kaɗai addinin da ba jirkita littafinsa ba kamar sauran, da Kur'anin nan yake nan tak.
To su ne suke so su rikita Islama, suka rarraba kan musulmai, suka rarraba cewa wannan Shi'a ne, wannan Sunnit ne, wannan kaza, sha haɗa musulman ɗin yaƙi. To shi ƙarashe ma suka ɗauki shi ƙyallen Kaban nan. To a kai suke tsafe-tsafe, suke tsafe-tsafe duka-duka. To kun gani ba kyau. Shi kuka ga yasa duk waɗansu rikicin nan muke roƙon Allah, duk wani sabon abin da zai zo, mu tsaya inda iyaye da kakanai suka bar mu nan. Don mutum ya ce zai shiga wani hanya, to za ku shiga Illuminati. Za ka ga cewa ɗan uwanka nan da kuka fito ciki ɗaya, za ka ɗauke shi kamar wani abu daban. To kun gani shine yan uwa, mu tsaya da kariyan kanmu. Fatiyan nan a yi shi, a nemi tsari da shaiɗan. Ba banza ba, farko dai aka ce a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, don Allah san cewa a nan gaba zai sake, to shaiɗan ne zai ɗauki wannan ragaman. To yanzu gashi ƙyallen Kaba kam na can Amerika, a ciki ake fyaɗe, a ciki ake kashe mutane, a ciki ake komai. An gani ga ayoyin Kur'ani a ciki. To kun gani shine waɗansu da suke wasa da Kur'anin nan, Turan nan na so su raba mu da shi ne, ya zamana cewa mun fita hanya na gaskiya, shaida yanzu abi abin da ɗan adam ya faɗa, a mance da Allah. To shine Illuminati. Mu ma a nan sun taɓa zuwa ma muka yi taro da irin waɗannan mutane. Wata zan nuno muku bidiyon da muka yi da su. Muka yi da su sosai, suka gaya mana manufansu duka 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 duka, cewa duk wani abin da ake yi, ɗan adam shine Allahnsa. Suka nuna ma su suke ƙirƙiro jirgi, su suke kaza, ba Allah ba ne. To amma Allah da ɗan namu basiran da ya ba muka ce musu, ai Allah ɗin ne ke ba da basiran yin haka. Da ba muka yi sosai, wata za nuno muku da su, mun yi taro da su zai shekara 20 yau. Yawwa, da Faransa muka buga da su. To Allah ya sa ba su dulmuyar da mu ba, har kuɗi an nuna mana. To don Allah, don Annabi, yanzu ga gaskiya ya fito. To kuna ji ai, domin inda iyaye suka bar mu nan mu tsaya a kai, aka tsaya kan nan ba abin da mutum zai iya. Amma idan an tsallake nan, to za a shiga waɗansu hanyoyi daban. To a riƙa karanta fatiyan nan, idan ma mutum ba zai iya rubuta ba, ya karanta kawai a nitse, bayan ka awwalanka, bayan ka komai ka gama, ka yi sadaka ko ki yi sadaka, ba abin da zai sa mutum. Shi ne Allah ya nuna mana Fatihatul kitabun shifa'un min kulli da'in. Wannan dai ba za a ƙaryata magan Kur'ani ba, cewa magani ne ga dukan cututtuka, cuta na jiki, cuta daga ɗan adam, abin da zai zo daga ɗan adam ya same ka. A'a, shi yasa a duk sallolinmu na filolin sai an ka fatiya tukuna, cewa mabuɗi sai an kawo shi tukuna, za a kawo waɗansu abubuwa. Aka gama ma sai an ka fatiya, a ce a karanta fatiya, a yi a karanta. Masu gudun addu'an nan, don Allah don Annabi a dawo addu'an nan shine. Da waɗansu yanzu za su ce muku ma ba addu'an. To su ne Illuminatin ɗin suka ɗauka, aka rarrage duk waɗansu abubuwa da dama can shine garkuwan musulmin ɗin. Shi aka nuna musu cewa a'a, abin nan kuka yi shi ma ɓata lokaci ne. To yanzu duk abin da muke suna nan da mu.
Telefon da muke da su muna cikin satellite su. Mutum na so yanzu nan suna so su zo su kama kama, sun san inda kake daga waya. Shi yasa ake so kowa na da waya. Ko ba ka da waya, identity card ka duk ina nan abin da ake kira server a satellite, duk sunan mutane duk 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 kuka je dokta aka rubuta sunan nan, duk akwai da ake kaiwa. To shine ko dai mu tsaya da kariya da kuma inda muka tarar kakanni da iyaye suka bar mu nan a dawwama ciki har ran da Allah zai ɗauki ranmu. To abin da za a yi yadda muka nuna muku nan, daga gobe a nemi dabino, habbatu sauda, man zaitun, ɓawon banana a yanyanka shi, da kuma kanumfari. A nemi letan ruwa 1.5, a tafasa shi sosai, a juya shi da muciya har ɓawon dabinin ɗin ya fita, a tace. Yanzu a saka mutum ya riƙa shan rabin kofi da safiya, rabi da rana, rabi da yamma. Za ku ga za a fitsare duka waɗansu dauɗa. Za ku ga kuma jiki zai haske. Idan ke farar mace ce, za ki ga fatan ki ya haske. Idan kai baki ne ma, za ka ga fatan ka ya yi haske, ya zama kaman ya za faɗa, ya wani haske, wani walƙiya kaman lu'u-lu'u. To shine har kafin azumin ne ya zo kuma shi a shiga azumi a cikin lafiya. Azumi kuma ya zo ya kuma wanke jikin mutum, ya cire kitsin da da yake na daskarun nan. Bayan azumin din kuma a yi kuma sittatu Shawwal. Wannan shi kuma na tafiya tsarkake zuciya ne. Kuna je ai duk Allah ya yi komai da komai, amma bayan an yi rubutun nan a yi riƙa sadaka. Shi ma azumin bayan an gama shi da akwai zakatul fiɗir. Shi ma duk ba wai don riya ko don wani, don a cire wani, ya za faɗa, wani abu ne a zuciya, a nuna cewa an wahala, an yi azumin nan, wahalan da aka yi kuma gashi an cire abu an ba mutum ya cire abin da muke kira ego, egoism, cewa girman kai, jiji da kai shine. To shine abin da zai kuka ga mutum ya hakan nan ya kaskantar da kansa, shi Allah kuma ya daɗa ɗaga shi. To shine yanzu za a buɗe layi, masu waɗansu matsaloli na lafiyansu na komai da komai an isa a kira. Bi izinillahi ta'ala za mu ba da fa'idodi da abin da Allah ya sanar mana. Ga lambobinmu nan, lamban da kuke gani da yake soma 23768 935 da kuma 215 na Hausa Bakwai. Ga kuma lamba na shine 677920018. Wannan shine lamba na Professor Khalifa Uba Razak. Insha Allahu ko ta WhatsApp na za ku gani ta wannan lambobi. Kuma na godiya ga duk masu sauraronmu da suka kira ni suka yi ta godiya, waɗanda ma suka yi alkawari za su taimaka mana. To muna jira dai, Allah ba ku lafiya da kuma abin da za ku yi, da kuma musamman mutanen Ghana da yanzu nan suka ce min sun yi babban club ma a nan Ghana, a Kumasi, a Zango, da suke sauraronmu bila adadin. Mun gode muku, dalilinku ne ya sa muke zuwa koyaushe insha Allah, don mun san kowane lokaci haka ko duka kuna gindin akwatin telebijin ku domin ku saurari wannan dandali na Profesa. Kuma na yi muku godiya da duk addu'o'in da kuke mana insha Allah. To baba da mu za buɗe layi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Fatan an yini lafiya, ya aiki? Allah Ya taimaka, Allah ya ƙara basira. Ni dan Allah nono na ne yake min ƙaiƙayi. Akwai guda a ciki, don Allah ya taimaka min da maganin shi. Allah ya saka da alheri.
Ban mu ji ba, hajiya. To, na gaba, baba da mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da yamma, ina wuni, ina gajiya dandalin Profesa. Muna gaishe ku, muna muku fatan alheri. Allah mai da Profesa gida lafiya.
Amin.
Ni ce taku Ruƙayyatu daga Kano.
Na'am. To, Ruƙayyatu, mun je ki, sannu ko Ruƙayyatu. A gaida gida, madalla, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, dandalin Profesa, da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Ya gajiya, ya kwana biyu, ya aiki kuma ya gabata, ya maimanci. To, muna godiya da irin gudunmawa da ake bamu na amsa mu tambayoyi akan cututtukan da suka damu al'umma. Muna godiya, Allah ya jagora, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka. Profesa, tambaya ta ita ce nan akan da Allah menene maganin ciwon haure, maganin ciwon haƙori, kama wani ne ke fama da shi, saboda Allah ya je les cabinets dentaires an mai plombé, mais malgré tout ça duk da wannan dai kuma yanzu hauren yana tashi sosai.
Na'am.
Kuma des fois in ya ɗauki anti-inflammatoire kamar ibuprofen ko antalgique, des fois yana ɗan calmer, kuma wani bi sai ya ƙara tashi can bayan anjima. To shi ne muke tambaya cikin sanin da Allah ya baku. Muna tambayan magani fi sabilillahi wanda za mu gwadawa.
Na'am.
Allah ya sa a dace, mun gode. Sai an jima ku. Allah ya ba da sa'a.
Amin. To, ɗan uwa, mun gode ƙwarai da gaske. Tambayan kan nan na da muhimmanci. Kun ga azumi na zuwa, idan ba haƙora kuma haure na ciwon nan, shi ma matsala ne, don zai kawo ciwon kai, ciwon idanuwa. Kuma maganin da ka faɗan nan, ibuprofen, don Allah don Annabi muna gargaɗi kada a riƙa yawan tashansa. Su ibuprofen nan duka-duka, su anti-inflammatoire nan, shi yasa ma likitoci idan sun rubuta za su ce ka sha na kwana 3 ne kawai, ban kwana 3 nan a bari, domin ina da illa. Yanzu shi ne kuka ga ya kashe maran mutane da yawa a cikin al'ummanmu, masu haɗiyan su ibuprofen, su Sedaspi, su suna nan da dama dai, da su tramol nan, duk su anti-inflammatoire ne. Don idan ya jin nan ina daskaruwa a mara, ya daskaru a maran nan sai ya toshe inda dama can yake tace ruwa ya shiga jiki, dauɗan ruwan kuma ya fita fitsari. Kun gane ai, idan ya bloquer rein, shi ga ake ce mutane na da ciwon mara ko rein oda. To kun gani, a nan ne za ku ga mutum ba riƙe fitsari, gabansa ya zo ya mutu kuma. Kun gani ya zama matsala. To daga yanzu kada a riƙa shan wannan. To maganin da za a yi na haƙori, a nemi kanumfari da muka nuna muku. Ba da mu nuno musu kanumfarin nan kuma. A nemi kanumfari, kun gani, aka samu kanumfarin nan a niƙa shi, a samu abin da muke kira alam, wani farin dutse ne, a haɗa da alam, a samu kuma gishiri a haɗa da shi. Yanzu a samu aswaki, a ko da yaushe a tsoma ana goge bakin Ko kuma a sa ruwan a kunshe shi ta baki, yawa ɗan zauna lokaci kaɗan a zubar da shi. Ko kuma shi kan da aka haɗa nan a saka ɗan auduga, yanzu a tura a ramin haƙorin a haure, zai kashe abin da muke kira carie dentaire. To kun gane ai. To shine yan uwa, ba banza ba kuka ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam baya rabuwa da aswakin nan. Aswakin nan kuma ya fi shi abin nan da muke siya, bros da muke kira nan Faransa bros na goge haƙorin nan da su Macleans nan. Aswakin nan ya fi shi so 1000. To amma an watsar da shi, an ce kayan dattabai ne. To aswakin nan na da muhimmanci sosai. A niƙa kanumfari, a nemi alam farin dutse wanda wanzamai wani sai sukan yi amfani da shi da gishiri, to a riƙa goge haƙora da shi. Za ku ga farko haƙora za su yi ƙarfi, idanuwa ma za su yi ƙarfi. Kuka ga idon mutum ya soma mutuwa, to haƙori ne, musamman turmi shi ma ya huje, don jijiyoyin ido da na haƙoran da na kunne layinsu ɗaya. To na gaba, Baba da mu.
Assalamu alaikum, Profesa.
Wa alaikum.
Barka da warhaka.
Na'am.
Gaskiya Profesa, muna godiya saboda karuwa da muke samu daga shirye-shiryenka.
Na'am.
Allah ya ƙara maka ɗaukaka, mai martaba.
Amina.
Profesa, ka taimaka ka ba mu maganin wanke mani, fitar da dattin mani. Ni ne mai sauraron ka kuma mai kaunanka daga Jos, Bala Salisu, ka huta lafiya.
Na'am. Na'am, mun gode ƙwarai Alhaji Bala Salisu daga Jos. To, maganin wanke mani, abin da za a ɗauka kai dai za mu ce maka maganin ƙara ƙwayoyin halittu na mani, don shi muke kira azoospermie, da akwai oligospermie. Don ɗan adam yadda Allah ya shi, a ɗigon maniyi ɗaya akwai abin da muke kira spermatozoid, ƙwayoyin maniyi. A ɗan ɗigon nan da yake fecondation, cewa da yake tafiya ya haifar da ɗa, ya ba da ɗan adam, a ɗigon nan akwai spermatozoid miliyan 20. Yayin da ya ƙasa ƙasa da miliyan 10 ko miliyan 20 ɗin, gashi ga mani kuna gani zai fito da kaurinsa, to amma ba 'ya'yan halittu a ciki da zai je fasa ƙwan mahaifan mace. Kun ga yayin da mutum yake nan da mace, yayin da kuka soma saduwa da kuka da ya za faɗa, da mace ta kusanci mutum, ɗumin mutum ya ɗumame ta, to akwai nata ƙwan ɗin shi ma da yake, ya muke faɗa, da muke kira fecondation, da a yayin ɗin ƙwan ɗin shi ma sai soma motsi. To anan ne kuke ga mace ta jiku, wai sai wani ruwa zai fito mata, cewa ƙwan ɗin na bukatan ‘ya'yan halittun mani ɗin, spermatozoid. Shine a yayin da aka yi nan kai zuwan kayan da ake faɗa, shi ƙwan mahaifan matan sai su cafke wannan mani su rufe shi a mahaifan. To a cikin miliyan 20 nan, to ba duk bane suke shiga kwan ɗin yake kama, kamar kibiya ne, a harbi kibiya kibiya har ya je har a cikin kibiyan nan ɗaya shi ne zai je taɓo inda ake buƙata. Haka Allah ya, don ba mani ɗaya ba ne.
Don shi Allah ya yi shi da idan an yi nan sai su fito miliyan 20 nan, sai za su je yanzu su harbi kwan mahaifan matan a ciki, sai ɗaya shiga ko biyu, shine za ku ga an yi yan biyu ko uku, ku ga an yi mace ta haifi 'ya'ya uku ko huɗu ma ya ban da Allah ba yi. To amma idan ba wannan, ko kuma kwan mahaifan matan ɗin hanyar kwan ɗin ya toshu, to bai zai yiwu ba. To abin da za a yi baba, ka nemi namijin goro. Kun ga baban za ba Allah ya yi namijin goron nan kamar yadda 'ya'yan ya za faɗa da Hausa na keɓe, amma Hausanmu na Kamarun kamar 'ya'yan gwaiwan ɗan Adam Allah ya yi namijin goro. Duk wannan fa'idodi ne. Sha nemi namijin goron nan kamar guda 13 a niƙa shi da yawa. Kun gani gashi nan. Barka baba da mu, Allah ma albarka. To kun ga she a niƙa shi, a nemi kanumfari kuma a haɗa, a nemi farin albasa da jan albasa a haɗe su a dake. Yanzu sai a haɗa da zuma fari, ka riƙa ɗauka ko da yaushe, zai ƙara muku ruwan mani, zai ƙara ƙarfin mazakurta. Duk waɗannan ba banza ba, ko haka zallan sama a riƙa ci, za ku ga gashi nan namiji da ya taɓa gabansa dai zai ga 'ya'yan gwaiwan nan kaman haka suke biyun nan, kaman yadda kuka ganin nan. To kun ga ikon Allah ne, don Allah a zahiran ina nuna man dai wanda bai halkanta ba, wanda bai fahimta ba. Amma mu a maganin gargajiya duk abin da muka gani mun san inda yake tafiya a jikin ɗan adam. To kai wannan ɗin baba, insha Allah kuma mun ba ku fi sabilillahi a yi, domin shi ma na raya sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Don yau aure dewa na rabuwa domin mazaje yawanci sun kasa. To amma mata kuma akwai laifinku. Wani kasa namijin ɗin, mata ba su nan yadda muke kira da Faransa romantic, cewa mace bata iya yanda mijin ko 'yan manin ɗin ma sun ragu, akwai da mace za ta yi hankalin mutum, don akwai ɗansu sinadarai da suke aiki da ƙwaƙwalwan ɗan adam, su ma suna tafiya su pompa maniyin ɗin a jikin ɗan adam, shine sinadaran sha'awa. Don za ka iya samun mani, to amma sinadaran sha'awa idan ba su zo sun taɓo wannan ɗin ba, gaban mutum ma ba zai miƙu ba. To an fi so mace ita ma ta zama yanda za ta tari mijinta, ta kasance ga tsafta, ga komai, ga ma yaudara, ga komai yawa da gazo ma ta yi wasa da shi, ta ɗan riƙe shi. Kai ma miji ba wai za ka zo daga zuwa gida ka ce salamu alaikum ka ɗaura fiska. Ka gani duka ko duka biyu kwan mahaifanta shi ma zai rufu, kai ma zuciyanka zai tsinke, gaba ba zai miƙu ba. Kun gani she ku zauna gida kamar masu gaba har a zo a rabu. To kun gani kuma duniya yanzu shaiɗan ya yawa. Kun ji dai abin da yake faruwa da addininmu da kiswa na makan nan. To yanzu babu wani control ko a telefon. Yanzu kana da matanka ka saka mata niƙabi ka yi kaza, telefon da yake hannunta baka san me take yi ba. Yanzu ai imani ne, ko ke uwar gida ko ke amarya, mijinki na da telefon baki san me yake ba. Duk wannan shi a yaye a bari a gyara yanzu zamantakewa, don duniya yanzu a kan lalacewa yake, she masu imani.
Sai Allah ya ce wal asri innal insan lafi khusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To shine a tsaya inda iyaye da kakanni suka bar mu, mu riƙe kuma al'adunmu, kada mu kama wani al'ada da zai je halakar da mu. Na gaba, gaba da mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wuni, ina gajiya. Na wuni lafiya. To malam, ina maka fatan alkhairi.
Amin.
Malam, dan Allah ciwon kai ke damuna, kamar sati ɗaya ke ga ina fama da ciwon kai wallahi. Yayi kamar ya ɗan sauƙi kaɗan sai kuma ya tashi. Yanzu haka ina tare da shi ina ji. Nake son a nuna min magani malam. Ina magana daga ƙasar Ghana.
Na'am.
To malam, tashi lafiya, ina maka fatan alkhairi. Salamu alaikum.
Mun gode ƙwarai da gaske. Mun san dai a Ghana kuna da yawa da kuke sauraron mu yanzu. Ciwon kan nan abu biyu ne zai kawo miki ciwon kai. Farko, cikin ki na nan a kulle. Ki nemi abin da muke kira hantsi leƙa gidan kowa, ki fara wanke cikinki, don idan ciki ya ƙullu zai ka ciwon kai. To bayan kin nemi wannan, akwai abin da muke kira sanya, garin sanya, ki ɗan neme shi ki saka auduga ko garin gwaska a saka ana sheƙa, ki atishawa, za ki ga kanki zai haske, ido zai haske. To amma da farko cikinki nan na nan a kulle. Ki nemi hantsi leƙa gidan kowa. Idan babu kuma, da safiya ki sha ruwa sosai, ruwan ɗumi. Ruwan ɗumin nan kuma zai je ya wanke miki tumbi. Za ki zaga, daga kin zaga ma za ki ji kan ɗin ya yi abin nan. Ko kuma ki ci banana, ayaba kenan da aka nuno ɗazun nan. Madalla, na gaba Baba Adamu.
Da fatan kana lafiya. Allah ya taimaka Ubangiji, Allah ya ƙara basira. Don Allah ni nono na ne yake min ƙaiƙayi wani lokaci kuma yana ɗan min zugi, amma akwai guda a ciki. A taimaka min. Profesa, da fatan kana lafiya. Allah ya taimaka Ubangiji, Allah ya ƙara basira.
Na'am.
Don Allah ni nono na ne yake min ƙaiƙayi wani lokaci kuma yana ɗan min zugi, amma akwai guda a ciki. A taimaka min da magani, Allah ya saka da alheri. Mu ina Najeriya ne, Jos. Ka mana nisa amma da kusa ne ma da za mu neme ka. Allah ya taimaka.
To Baba da ta ce wuya ko? Idan wuya na ciwo, ina ƙaiƙayi, musamman kaman waɗanda abin da muke kira maƙoƙo ya soma fito musu, kuna zaune, musamman mata, sai za ku ga wuya ya soma kumburi. A nemi toka wanda aka dafa abinci irin murhun dan nan. To bayan an gama girki an yi komai, to girkin yamma kenan, kamar girkin da yake ƙariya la'asar, in sha ɗauki tokan ɗin a ajiye shi da ɗuminsa, a cikin ɗuminsa ɗin a saka gishiri. Yanzu bayan an saka gishiri, yanzu shi a kwaɓa shi da ruwa zalla, a kodayaushe kina shafa wajen. Ruwan tokan ɗin shi ma a saka a wani abu, a nemi tokan ɗin shi ma da gishiri, a zuba a kumbo, a saka ruwa, a bari ya ɗan kwana, washe gari kina shan ruwan ɗin kaɗan kaɗan.
To duk wani mai matsalan abin da ya kalli kunne, wuya, maƙoƙon nan da yake kumburi hakan nan, to insha Allahu wani abin da ya kalli maƙogoro, to wannan kam sahihun mujarrabun, mun ba ku fa'ida fi sabilillahi, domin a azumi a samu a yi buɗe baki ba tare da shakuwa ko wani abu ba. Ina ma aikin shakuwa. To, na gaba baba da mu.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Farfesa, ina maka fatan alkhairi, ya ƙoƙari, ya shirye-shiryen wannan ibada da take gabatar, ne maka fatan alkhairi. Kuma muna godiya da irin gudunmuwar da kake badawa cikin wannan shiri yan uwa musulmai. Tambaya ta ɗaya zuwa biyu. Ni mutumin Najeriya na jihar Kano, na je asibiti an gwada ni, an ce ina da ulcer, sai dai kuma ulcer ta bata tashi, amma dai ina yawan yin bayan gida. Wannan yana nufin cewa shi ne ulcer ce kenan. Bayan nan kuma na bayan gidan ba ruwa-ruwa ne ba sosai, amma dai wani lokaci na tashi da safe daga ƙarfe 6 ko 7 na safe zuwa ƙarfe 9 haka, wannan ba haya sau biyu bayan na je kasuwa wani lokacin, ba kowane lokaci ba, musamman dai a damuna da kuma sati 2 haka. Wata rana na ƙara yi, wataƙila a rana dai zan yi wani lokacin sau huɗu, wani lokacin kuma sau biyu haka. Hakan yana nufin akwai matsala kenan. Sannan wani magani za ka bani na ulcer fatidan wanda zan yi amfani da shi wanda zai taimaka min?
To, mun gode Alhaji. Maganin ulcer, don Allah ku rubuta ko ku rejista, kada gobe ku kira ku ce ba ku ji ba. Duk masu matsalan ulcer, don shi ma ɗaya ne daga cikin cututtukan da ke addaban 'yan adam. Da farko, mai ulcer zai kwanta ya nemi ruwa kamar leta 1.5, irin ruwan nan hakan nan, wannan ruwa hakan nan, kun gane ai, gashi nan, a ajiye shi a kodayaushe a riƙa sha safiya, a sha shi kafin dai safiya an sha leta 1, zai je wanke kundu. Ana kiran ulcer nan, mu da Faransa muna kiransa ulcère gastrique. Ulcère gastrique, ulcer cewa a cikin kundu inda Allah ya shi kamar shi ne yake ɓarza abinci, to kundun ɗin ya sa ya ɗan ketu kenan, ya samu matsala. Ka ci abinci zai maka zafi, don abin ya ɗan ketu kenan, ya aiki ne, ya mutsuka abinci, kun ci abu mai ƙarfi. To shi ne sa na kiyaye ulcer, za ka tauna nama, a tauna shi sosai, don nama shi ya awa 8 a kundun nan tukuna zai narke. Shi kuwa gaisa waɗansu daga dai bayan la'asar ba a cin abinci, don a bar kundu ya huta. Amma za ku ga mutum bayan la'asar, mangariba, a nan yake cin nama, wani ma a nan yake cin, yake tauna ƙashi. To kun ga kafin shi kundun ɗin ya niƙa shi har ya mayar da shi ya za pat kamar yadda zai kashin nan kuke gani, she kundu ya aiki ai, she ya niƙa shi, ya markaɗe shi, wanda abin da zai je jini ya je, wanda zai fita ya fita. To kun gani, idan kundun nan kuka bar shi ta aiki, zai gaji, zai mutsuku, kuma shi ketu kaɗan. Ketewan ɗin shine ake kira ulcer, ulcer gastric. To a riƙa shan ruwa. To abin da za a yi baba, da farko maganin ulcer, kun ga namijin goron nan, shi ma a niƙa shi, a haɗa shi da man zaitun, da man zaitun.
Da zuma. To kana ɗauka ko da yaushe kana lasha, zai ƙare. Idan ba wannan kuma, a nemi abin nan tafarnuwa, a niƙa shi da kanumfari, a niƙa shi, a saka ɗan letan ruwa 1.5, kana ɗauka rabin kofi da safiya, rabi da yamma, rabi da daddare, so uku. Zai je warkar da ulcer nan, kuma zai buɗe ma tumbi. Rashin tafiya bayan gidan nan domin ulcer ka ya gaji ne. To daga yau kada ka riƙa cin bayan la'asar dai, kada ka ci komai, ka yi ta shan ruwa bayan la'asar har wajen ya wanke, kuma ka riƙa shan shi ma ɗin da muka gaya maka nan, shi tafarnuwa da kuma kanumfari a niƙa ko kuma a tsuma su, kana sha ko da yaushe, za ka ga za ka warke, cikinka zai buɗu, komai da komai. To mun ba ku wannan fi sabilillahi. Na gaba, baba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Umar Shanono. Ina miƙa gaisuwa ta zuwa ga Profeso.
Na'am.
Allah ya ja kwana.
Amin.
Allah ya ja kwana.
Amin.
Allah ya ƙara basira.
Amin.
Allah ya amfani shekaru.
Amin ya rabbi.
Allah ya amfani shekaru. Ba mai biyan ka wannan abu sai lillahi.
Amin.
Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Dan Allah dan Abdullahi.
Sallallahu Sallallahu alaihi.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Ni dai na kira ka ne in gaishe ka.
Na'am. Kai.
Insha Allah. Mun samu kuma addu'a. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya ja kwana.
Amin.
Allah ya ƙara sa mana son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Madalla. Mun gode ƙwarai da gaske, mun gode Malam Shanunu. Allah ya ƙara, kuma Allah ya karɓi addu'an nan, Allah ya ba da mustajaba. Mun gode, mun gode. Insha Allah wata rana za mu haɗu. Duniyan nan yanda muke ganinta da faɗi ƙarama ce. To watakila ma jini ma ya haɗa mu. Ka san dai masoyin ɗan adam, harcen mu ɗaya, komai ɗaya, to da akwai dai inda aka haɗu a wani wajen. To mun gode ƙwarai da gaske. To na gaba, baba.
Assalamu alaikum. Professor, na wuni kwana lafiya, ya gida, ya kwana biyu. Ina tambayar maganin estoma ko akwai a hanji ko vertigo.
To hajiya, shine ai muka bar na estomac nan, ba zan komo ba kuma she ki ji maimaici ranar Lahadi. Ki zauna safiya a gindin akwatin talabijin ki, za ki ji mun yi dogon bayani a kai. Na gaba, mun ba da fa'idan shi na estomac, shine ulcer ɗin da Faransa muna kira estomac, to ko ulcer shine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Professor, da fatan an yini lafiya. Ya jama'a, Ubangiji Allah ya ƙara basira. To ni nonona ne yake min ƙaiƙayi kuma da guda a ciki, don Allah a taimaka min da magani. Assalamu alaikum. Professor, da fatan kana lafiya. Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya ƙara basira. Nono na ne yake min zugi kuma yana ƙaiƙayi da guda a ciki, don Allah a taimaka min da magani. Mu muna cikin garin Jos ne. Na yi voice ɗazu kamar baka fahimta ba, na ji ka ce maƙoƙo. Nono ne.
Ah, to duk dai masu maƙoƙo ma za su yi amfani. To idan nono na da matsala, to kun ga mun fi so mata a kowane lokaci ku ɗan taɓa nononku nan guda biyu. Idan kun ji akwai wani matsala a ciki, don shi ma ɓangare ne daga jikin mata da Allah ya yi sa musamman. Da kuma idan akwai matsala a ciki ba so a yi wasa. Da akwai ɓangare biyu a jikin mata da abin da yake ɗauka cancer.
Ban san ya za a kira cancer ɗin da Hausa ba. Cancer, cancer, kansa kenan. Shi cancer nan yakan kai a yanke ma nonon mace. Kun ga da akwai cancer de sein na nono, da akwai kuma cancer de col de l'utérus wanda yake cikin farjin mace, shi ma a je a yaye a cire mahaifanta. Kun ga waje biyun nan. To shi yasa ba a so a riƙa wasa da irin wannan wajen. Shi yasa mata kuma kada ku riƙa hana mazajenku tsotson nononku, don shi ma magani ne. Don yayin da ake tsotson nan ina rage shi, ina garkuwa da wannan kansan mama. Shi yasa Allah ya yi waje biyun nan, da akwai bayan mace da har dai mutum ya gani ba wani abu automatic ne, Allah shi ya yi shi, sai mutum ya taɓa wajen. Aka taɓa nan kuma mace za ta yi jikinta ya tashi, namiji shi ma zai ji jikinta ya tashi, kaman kuran ƙarfe ne. Haka Allah ya yi wannan. Don ko mutum ya yi haƙuri mace ta wuce dai waje biyun nan, ƙirjinta da bayanta da cinyanta, to akwai sunadarai a wajen da yake kawo waɗansu lafiya. Haka ma mace ita ma ta taɓa namiji a kansa, zai ji shi ma wani lafiya. Za ku ga cewa bambanci ne idan namiji ne taɓa kan wani namiji, za ku ga wannan zai iya zaginsa ma ya ce ɗan durin uwa me kake nema min a kai, au ya tsinka masa mari. Amma idan mace ne ta shafi kan mutum, ka gani za ku ga mutumin ɗin ya yi dariya, ya ɗauki ma hannunta ya ce a shafa kuma nan. To kun ga wannan ba Allah ne hakan nan, akwai sunadarai. To shi ne maman mace kada a riƙa shakka ce a'a wannan kaya a'a, namiji za ka yi wasa da shi, za ka tattaɓa, ke ko mace za ki bari idan ma kina jin wani daɗi idan yana taɓa za ki nuna mishi. Kada ki zauna kina jin abu ba kya bayyana, ki ce eh hakan nan ina ji kaza. To kin ga a kodayaushe nan sinadaran ɗin kuma su ma suna aiki. To idan matsalan mama ne, ga abin da za a yi. Ki nemi abin da muke kira ganyen garahuni. Garahunin nan kuma ina da ‘ya'ya kamar ‘yan wake. She ki niƙa ‘ya'yan garahuni. Idan kin niƙa ‘ya'yan garahunin, a haɗa shi da kanwa, a haɗa shi da kanwa, a kwaɓa shi. Yanzu kika kwaɓa, a samu kitsen damo. Idan baki samu kitsen damo ba, ko wani mai daban dai, ko man kwakwa, a ko da yaushe a ɗumama ruwa ki ɗan matse maman zuciya ki shafe wannan ɗin da safiya. Yawwa, da safe-safe ake, kafin dai rana ya fito, za ki jikin kin warke insha Allah. Na gaba baba da mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Prof, ina maka fatan alheri. Sunana Baba Jahadido daga nan Damaturu, jihar Yobe, tarayyar Najeriya. Ina bibiyar ka Facebook da WhatsApp da kuma tasha mai albarka Hausa Bakwai.
Na'am.
So, na je asibiti sati 3 da suka gabata. Sakamakon haƙarƙari na yana ciwo, an cire min ruwa a wurin. To, test ta nuna kamar ina da ciwon TB. To, ina neman taimakonka kamar yadda Allah ya taimake ka. Haƙarƙari na wannan da bayana, ka ji murya na ba haka yake ba da. Ina so a taimaka kamar yadda Allah ya taimake ka. Kamar dalilin magungunan da zan haɗa in samu waraka.
Na'am.
Na gode. Allah ya ƙara rayuwarka albarka.
To, gaskiya baba, har dai a haƙarƙarinka an cire maka ruwa, kana ɗauke da tari.
To tarin nan kuma ya jima maka a jika. To abin da zan baka duk masu wannan abin, don ka samu abin da muke kira cirrhose de foie, to kada ka yadda kuma a cire maka ruwan ɗin sau biyu, ba kyau. Tari kake da shi. Idan kana shan sigari ko ka yi ta sha, to a bari. Ga magani zan baka fi sabilillahi. Kuma duk masu ɗauke da wannan al'amura na tarin fuka ko tari pu extrapulmonaire muke kiransa, don zai kashe ruwa ya shiga haƙarƙari da ke zai magana numfashi ma, kun ji baban da ke yake numfashi. Amma bi izinillahi ga magani, kafin dai Ramadan idan Allah ya so ya yarda za ka kira mu kai mana godiya. Yawa ɗaya ga abin da za a nema. A nemi hantan saniya, hanta ba hantan da ya kwana ba. Ka rubuta sosai ko a rubuta maka, kada gobe ku kira ku ce ba ku ji ba. A nemi hanta ko da rabin kilo ne, a yanka shi guntu-guntu. A nemi albasa, kowane irin albasa da dama kamar guda uku, an yanka shi sosai. Yanzu a haɗa da hantan nan da kanumfari, a tafasa maka shi sosai, ba za a sa komai ko gishiri ba, she albasa, kanumfari da hantan nan, don jinin da yake hantan nan, kun san a hanta shi ne yake nan kamar ma abin da yake tace jini, akwai sunadarai a ciki. Shi yasa kuka ga hanta ya bambanta da jan nama, don wani cuta za ce kada ka ci jan nama, to amma kun ga hanta ja ne, to amma ana ci, ba shi da wani illa. To a tafasa maka shi sosai. Bayan an tafasa, yanzu ruwan ɗin ne za a tace, ruwan da aka tafasa hantan nan, aka yi koman nan, yanshe a sa ɗan kanwa a ciki, ka riƙa shan ruwan ɗin, shi hantan nan kuma kana cinsa. Wannan ruwan kana sha kana ci, yawa. Amma kada a haɗa hantan ɗin da shi kanwan. An fahimta ai. A nemi hanta ko rabin kilo, a nemi albasa, yawa, a tafasa shi, ba ta dafa za a ƙaramin wuta da itace, ba wai a saka abin nan ba, sa itace ina ko a garwashi yana dafuwa kaɗan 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 kaɗan. Da iyaye sukan yi shi a tukunyan ƙasa. Idan za a iya samun tukunyan ƙasa a Damaturu, na san za a samu, domin gari ne da al'adu ba su ɓace ba. Samu ɗan tukunyan ƙasanka a saka hantan ɗin. Yanzu a nemi albasa manya haka guda uku, a yanyanka su guntu-guntu, a saka ruwa kamar leta 1 ma, a tafasa har ya saura ma a leta 1.5, a tafasa har ya saura leta 1. To leta ɗayan ɗin ne za ka riƙa sha, ka sha da safiya, gobe da safiya, da rana, da yamma, gobe ka yi ta hakan nan, hantan ɗin ka ci, ka isa ka yi shi haka sati 3 dai ka rabu da shi. Ya so a ciki ma za ka yi ka sa man zaitun da man habbatu sauda, to wannan za su gina maka jiki ne. Duk waɗansu masu matsala, abin da ya kalli ciwon zuciya, ciwon huhu, ciwon hanta da oda, ku yi wannan. Na ba ku shi fi sabilillahi don darajan wannan watan Sha'aban da yake nan shimfiɗa ne ga watan Ramadan. To insha Allah na gaba baba da mu ko lokaci yayi. A'a.
Profesa, muna lafiya gida, ya aiki, ya kwana biyu? Masha Allah, ina muku fatan alheri. Wai to Profesa, ina son da Allah a taimaka min da in akwai contraceptive naturel tazarar haihuwa. In kamar mutum bai so ya ɗauki wancan na asibiti, in mutum yana neman a taimaka mishi na contraceptive naturel, mutum ne ya kamata ya sha?
To.
Wanda ba su da inconvenient kamar wa'ancan.
Okay.
Eh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna muku fatan alheri.
To, mun ji hajiya. To, a nan ne za mu sa aya. Amma kafin mu sa aya, za mu ba ma hajiya bayani. Hajiya, shi contraceptive nan da kike tambaya matsala ne. Muna da shi to, amma ba za mu bayar ba. Domin kin san mu a nan Afirka muna yaƙi ne da abin da Turawa suke kamana. Contraceptive nan shi ne ya kawo mana matsaloli. Yanzu mataye daga sun kai shekara 30 suna neman haihuwa ba su samu. Don suna da ɗan shekarunsu 25 zuwa 20 sun je sun yi waɗannan alluran, wai za su yi tazaran haihuwa. To wani idan ya jima a jiki ina kashe muku abin da muke kira globule blanc. Wani sunadari ne a cikin jinin ɗan adam. She kashe lokacin da kike bukatan 'ya'ya kuma babu. Kai ko da kina da 'ya'ya ba kyau a yi, kina je a yi, don zai ka miki abin da muke kira cancer de col de l'utérus. To, tazara dai da akwai da ake ke mace ce, da akwai lokacin da idan mace ta ga hailanta akwai 'yan kwanaki da ƙwan mahaifa suke buƙata namiji ya sadu. To idan kin ga lokacin période de fécondité ki ya zo, to ki kiyaye mijinki ko kuma ki ƙaurace shi, don a nan kam Allah ya riga ƙayyade komai. Da akwai lokacin da duk abin da aka yi ciki ba zai iya shiga ba. Yanzu she ki ga kalandanki, mun isa mu bar a nan to, amma bukatan mu a samu zuri'a. Muna so mu zama kaman India da zuri'a kaman China. To don Allah ba al'adarmu ba ne. Kina ji a yi hajiya, ki yi haƙuri. Ke dai tambaye ni ya za ki bi ki haihu, ko ya za ki bi ki arziki na goya 'ya'yan nan. Don idan kiya da su da yawa ma, kowane bakin da Allah ya ka duniya, Allah riga tsaga mishi abin da zai ci fa. Mutum kamar tsuntsu yake, kun ga tsuntsu ya fitan nan, za ku ga zai jele zai kilomita kamar 100. Amma la'asar na yi za ku ga tsuntsun nan ko tsuntsuwa ta dawo da ɗan abu a bakinta, ta shiga ɗan abin da muke kira ni. A itacen nan za ku ga akwai ni gidan tsuntsayen ɗin za su yi 20 ko 100. To amma tsuntsun nan ba zai je shiga cikin wani gurbin da ba nashi ba. To haka mu ma da Allah ya mu haƙuri za mu yi. Bakin nan da Allah ya tsaga nan shi ne zai ba da abinci. Bakin nan kuma da Allah ya tsaga akwai abin da zai shiga. To idan kun ga mutum bai samu abinci ba, to bakinsa na fitar da ashar. Ashar nan kuma kaman ashana ne da yake ƙona duk wani albarka. To amma ka da lafazi mai kyau, abincinka a bakinka yake fita. Kun ga ba za ka je kasuwa ka kasa ma abubuwan ka haka kana kallon mutane ba. Ko an zo za ka she baki ya yi magana, za a ce nawa ne, za ka ce kaza, ka yaudari ma mutum ka ce abin nan kam na da kyau, wallahi kuka sayi telefon nan, zai jima muku kaza, ku nuna. Amma idan ya zo baki iya magana ba, ki mishi ashar zai gudu. To abincinmu a bakinmu ne hajiya. Ko da ‘ya'ya nawa ake da shi, A yi fata Allah ya ba su albarka, kada a yi tazara. Mu fita wannan ra'ayin, shine Illuminatin nan suke so su saka mana. A yi mana allurai, an yi ma ‘ya'yanmu a nan allurai yau a nan ƙasanmu nan. Za ku ga yarinya mai shekara 25 ba ta haihuwa. Yaro mai shekara 25, 30 gabansa ya mutu. A yi aure sati ɗaya biyu an rabu. To kun gani duk waɗannan alluran da ake ta a asibiti ne, a ce zai muku poliomyelitis, zai muku kaza kaza, zai muku rougeole, duka su bakon dauro. Mun san bakon dauro babu shi kuma, amma yanzu za a zo a ce za a yi wannan abubuwa ne a ciki. Amma ba mu ce kada ku yi ba, don mu gargaɗi muke, mu komo gargajiyanmu, don mun ga illa. Yaran bayanmu yanzu suna wahala, yawanci ba su a gani, da madubi suke. Za ku ga ɗan yaro madubi yake saka, za ku ga ɗan yaro da sanda yake tafiya, za ku ga ɗan yaro ba shi da garkuwa, za ku ga ɗan yaro ya soma farin gashi aka. To kun ga duk waɗannan sa su tazaran nan so ɗansu ƙwayayyaki ne. To mun gode muku, insha Allah za mu ci gaba dai da ɗaukan bayananku. Ga lambanmu nan, lamba na 6779200018, Mai Martaba Profesa Uba Razak. Ina gode muku waɗanda suka kira gabas da arewa kuma kudu da yamma. Na kuma babban mai gidanmu Abdullahi Sadu godiya na wannan talabijin da yake raya al'adunmu da kuma muke ba da fa'ida. Muna gode masa da 'yan uwansa da iyalansa da komai da komai. Insha Allahu Hausa Bakwai tauraruwan al'umma, shi babban mai gida Allah ba shi basiran yin wannan gidan talabijin. To kuma 'yan uwa masu sauraronmu, idan abu haka na da kyau dole mu tallafa ya zama mu ma namu tuta ne na Hausawa. Kun ga ko ta ina ana jinmu. Don kun ga duniyan nan yanzu ya kasance, kun ga manyan ƙasa Amerika, Rasha, China, Iran, duka-duka ƙasashen nan da kuke gani, kowa na alfahari da al'adunsa. Mu ma mu tsaya mu yi alfahari da namu abin. Don ana cewa mutumin Bahaushe ina da hikima, ina da abubuwa, to amma abubuwansa baya ɗorewa. To amma shi babban mai gidan nan Abdullahi Sadu, Hausa Bakwai nan ta ɗore. Don a nan anna da muke nan da su, sai ce kai kayan Hausa nan za su soma abu gwanin sha'awa, ana gani faraf, wata rana sai su jefar da abin ɗin, waɗansu su ɗauke. To haka ne, don kun ga iyayenmu su suka kawo aikin tuƙi a nan. Da mutanen kurmiyan da suke kira ba tsoron mota suke, Hausa ne suka soma jan mota, suka yi makanikanci, suka yi duk waɗansu ayyuka kasuwancin nan. To amma aka tafi shi aka watsar da shi. Da yau nan mu ne Hausa ne suka gina manyan birane a nan Kamaru. Duk inda aka shiga za a ce anguwan Hausawa. To amma an zauna, wani ma ya ce to ni na zo ne zan tafi. An haihu, an haihu, an bar ‘ya'ya, wani ma ba shi da wajen zama. To shine mu gode ma mai gidan nan Abdullahi Sadu, a yi ta masa addu'a. Kuma taimako kam la in shakartum la azidannakum. Godiyan nan ka gode ma Allah, Allah na ƙara maka. Mu ma muna so ku gode. Mai ɗan dala, mai ɗan abu, ba wai roƙo muke ba.
Don mu san ya kamata mu ma mu tashi tsaye, a tashi tsaye ne mu ma mu yi alfahari cewa muna da namu gidan talabijin ɗin da duk duniya har Saudiya ana ganin mu. To ya ce yanzu gobe ba mu nan, za yi mana dariya. Mu dage, mu dage, mu dage, mu dage, har gobe ba mu nan ma yaran baya su yi alfahari da shi. To muna gode muku, muna gode da mutanen Ghana da hajjan da ta kira ni rannan ta tambaya ya ma za ta bi ta taimaka mana. To za mu ka muku lambobi nan da 'yan kwanaki masu taimako duk yadda za ku iya taimaka. Muna gaida Hajiya Hadiza a can Newton Aeroport a gida, da kuma Dr. Usaina, da kuma Dr. Khadija kanwata mai rakoni nan, da kuma Maimuna, da kuma Dada, da kuma Madame Le Maire Marwa da ta kamin ziyara tana nan da ni. Madame Le Maire na gaishe da ita, da kuma duk yaran gida Sadiya, duka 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 na gaida su, da Abdul Aziz, dukansu ina gaida su rundunan ɗin. Da kuma a nan wajen aikinmu Maison Razes ina gaida Musa da Abdulkader da Abdul Nasser, duka suna sauraron mu a can Najeriya. Ina gaida Sidiya Asma'iya amarya nan da take nan a can. Ina gaida Sharif Bashir da Dr. Hafiz, dukansu mutanenmu ne na Maison Razes a can Najeriya, Kano da kuma Bauchi. Na gaida Alhaji Sani Al'amin a nan kofan fadar masarautan Bauchi kusa da masallaci, babban masallacin Bauchi, da Baba Binta da Oga da Aliyu da Aliyu Hadi, dukansu ina gaida su ga bakinsu ɗaya insha Allahu. Ban manta da babban injiniyanmu da sabilinsa ko dalilinsa kuka ganmu a wannan gidan talabijin, shine Baba Adamu mai hannun zinari, shine kuka gani ya zauna ya yi mana komai da komai. Allah ya saka maka da alkhairi Baba Adamu da kuma mataimakanka a can ɗakin na'ura. She kuma wani sati idan mai komai mai ƙwaya da a ban manta da sarkinmu sarkin Daura da kuma sarkin maganin gargajiya na ƙasan Hausa, Dr. kuma Ambassador Abdulrazak Ture, muna gaida shi, ya tafi Amerika kwanan nan. Muna gaida kuma duk mutanen masarautarmu a nan Kano insha Allahu, a nan hanyar Yaya Gusau, muna gaida su ga baki ɗaya duka duka, daga manyan su hakiman har ƙananan su har 'yan gardi muna gaida su, da kuma mutanen masarautarmu a nan Kamaru, Modibo Sadu a can Mai Ganga, da Dimbayara a Bertuwa, da kuma Alhaji Awalu a Marwa, da kuma da Modibo Hamajoda a can Ngaoundéré, da kuma Sa Majesté Hamajoda a nan Duwala, da kuma Sa Majesté Ashmel sarauniyar mata, ita ma duk muna gaida su. Masha Allah, shi wani mako idan mai komai mai kowa ya kai mu insha Allah. Mun gode Baba da mu.
Ba shi shugaba gaba ɗai. Mai martaba Dakta Faruk Umar shi ma ya yi naɗi nai. Ya ba shi shugaban magungunan gargajiya na Hausa.
Allah ke da magani ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Kuma mai ango a daular Kamaru ga Allahu ya nufa gun al'umma kayi masu rana.
Allah sarki.
Mai martaba Khalifa na ce maka ni ma ka zamo ubana. Mai ba da magani ikon Allah kun ji ba mutum ba.
Allah ke da magani ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na
Jarumina Abdulrazak Uba ɗan kirki.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
'Yan siyasa masu riƙe iko, ku taimaka wa al'umma ya fi.
Mubarak ku zo shi ake nema.
Domin da cutuka a jikin jama'a